Akwai rashin dangana gare mu mata, wasu, ban ce duka ba, ana iya samu ga mata, ana iya samu ga maza. To idan mace ta sa ma kanta dangana, ta san cewa ta maida ₦5 ₦10, ba sai kina aikin gwamnati ba. Kina da shekara 15 years, 16, 17, 18 to 20 years, duka kina iya sana'a.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Nuhu Bakar Damboa daga nan Amhar TV a cikin shirin Inuwar Al'umma. Matasa da dama ana ganin cewar al'amuran ci gaba a fannin su yakan sauya saɓanin inda aka fito a baya. Sai dai da yawa masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suke tofa albarkacin bakin su akan sha'anin matasa. Rafi'a Muhammad Bawa, ɗaya daga cikin matasan 'yan jarida da ke jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya, wadda ta yi mana bayani akan sha'anin matasa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gaya muku, sunana Rafi'a Muhammad. Ni haifaffiyar jihar Sokoto, amma iyayena, mahaifina da mahaifiyata, duka 'yan Kebbi State ne a ƙaramar hukumar Bunza Local Government. Duka dai a cikin jihar Kebbi. An haife ni a jihar Sokoto, na yi primary school ɗina a nan cikin jihar Sokoto, Gwiwa Low-Cost, wadda a da aka fi sani da Ɗoruwa Primary School, wadda a yanzu ta koma Yahaya Abdulkarim. Sannan na yi secondary school ɗina a Bodinga Unity School. Da na ƙare secondary school ɗina, na zo na shiga Umar Ali Shinkafi Polytechnic da nan ke nan jihar Sokoto, na karanta mass communication.
Wato kwalejin fasaha.
Fasaha da ƙere-ƙere ta haka. Bisani bayan na ƙare sai na je jami'a ta jihar Sokoto, wato Sokoto State University. Na karanci fannin Turanci, ma'ana English language shi na karanta. To daga nan kuma sai Allah ya kawo mu muka tsunduma akan aikin jaridanci, ko kuma in ce muna koyo. Muna koyan aikin jarida.
Sai dai a ce shugabar tsofaffin ma'aikatan Garkuwa FM.
So ni mata aure ce, na yi aure. Da haka muke roƙon dai Ubangiji Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya ga baki ɗaya, da ni da masu sauraron mu a duk inda suke a faɗin duniya. Shine taƙaitaccen tarihin rayuwata. Dan abun da yawa. In na ce in ta ba da tarihin rayuwata zai ɗauke mu lokaci, shi yasa na ba da shi a taƙaice. Na'am.
To a taƙaice, Malama Rafi'a, ko in ce Hajiya Rafi'a. Yanzu Allah ya ƙaddari mun samu sauyin zamani.
Na'am.
Musamman idan kika duba kina cikin matasa waɗanda za mu ce waɗannan al'amura baƙin al'amura ke gani tsakanin. Ya kike kallon waɗannan al'amuran tsakanin lokacin da kuke 'yan shekara 15 zuwa 18 da kuma zamanin da ake ciki yanzu, matasan yanzu mazan da kuma mata?
Na'am. To alhamdulillahi. Gaskiya abubuwa sun sauya ba kamar da ba. Na farko wanda zai fara tayar mana da hankali, sauyin rayuwar da muka fara samu, akwai ƙarancin tarbiyya sosai, duka both tsakanin maza da mata. Sannan akwai tsadar rayuwa. Wanda yake da nan shekara 10 years back zuwa yanzu, abin da za ka iya cire ₦200 ka ba yaronka ya je ya yi hidiman makaranta ko wani abu ko ya lalura da shi. In muka yi duba ga yanzu, ₦1,000 in ka ba shi ba zai yi ba. Kaga akwai tashin hankali a ciki. In muka duba muka dawo ɓangaren tarbiyya, abin da yasa kuma na yi maganar tarbiyya saboda gaskiya yanzu tarbiyya ta gurɓace. Inda aka fito, ba mu san ka ji ana tsallake-tsallake, ana sace-sace ba, sai dai kuma ka ji labari wani wuri ka ji ana yi. Ba mu san menene ƙwacen waya ba. Yanzu mace na kan mashin tana waya, za a fisge mata waya. Namiji yana kan mashin yana waya, za a fisge mishi waya. A cikin da keke napep kike kina waya ko kika riƙe wayarki, za a fisge miki waya. Haka zalika ɗa namiji. To akwai rashin tarbiyya a nan. Wa'annan sace-sacen da ƙwace-ƙwacen da ake, akwai gaskiya rashin tarbiyya a ciki. Akwai rashin tarbiyya sosai a ciki wanda yake da ba mu san su ba, amma kuma yanzu abubuwa ne waɗanda suka shigo waɗanda sun zama ma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya Rafi'a, kusan za ki ga mu ɗauka ɓangaren mata, wani sauyi ne su kansu mata za su iya kawowa a cikin al'umma, musamman wannan yanayi da ake ciki?
Su nemi na kansu, yawon banza ba shi da amfani. Wata takan akwai rashin dangana gare mu mata, wasu, ban ce duka ba, ana iya samu ga mata, ana iya samu ga maza. To idan mace ta sa ma kanta dangana, ta san cewa ta maida ₦5 ₦10, ba sai kina aikin gwamnati ba. Kina da shekara 15 years, 16, 17, 18 to 20 years, duka kina iya sana'a. Akwai ƙananan local trades inda aka yi na mata cikin gida. Ba sai kin je shago ba, ba sai kin kasa a ƙofan gida ba. A cikin gidanki wannan zamanin zaka ga 'yan uwana mata koyaushe ba su da aiki sai shiga TikTok, social media, Facebook ne, WhatsApp ne. Maimakon ki ɓata tarbiyyar ki wannan wuri, ki ɓata lokacinki, shiga TikTok ɗinki, kin yi 'yar alewa ki ta madara, i packaging ɗinta, i posting ɗinta, kina sayarwa. Wani daga wata unguwa zai tambaye ki, akwai mai delivery? Eh akwai. Ki samu mai delivery wanda zai rinƙa miki delivery kayanki, kina samun kuɗi. Amma wasu daga cikin mata zaka ga a'a, ba shi a gaban su ba. Datan ma iyaye ba su da kuɗin da za su yi musu data. Amma sai kaga suna bin wasu samari, suna shashanci, suna abubuwan da bai kamata ba. Saboda kawai su samu datar da za su kama posting huskokinsu da raye-raye da abubuwan da suke. Kaga an samu rashin tarbiyya ya shigo a ciki. Tsakanin da Allah. Maimakon mu zauna mu yi kanmu karatun ta natsu, mu gina rayuwarmu, mu taimaki kanmu, mu taimaki ƙannenmu, mu taimaki iyayenmu. Babu abin da muka sa gaba shine harkar social media.
Hajiya Rafi'a, mu je a ɓangaren maza waɗanda kusan su ne ke jan ragama ta al'umma.
Haka.
Za ki ga mafi yawanci dai ga matasan namu, Allah shi kyauta. Za ki ce a ɓangaren maza, kasancewar kina da ƙani namiji kuma kina da ƙanwa mace kuma uwa za ki zama da.
Na'am. To abin da zan yi kira ne zan yi ga 'yan uwana maza. Kiran da zan yi shine wallahi mazan mu yi haƙuri, sun zama muna cimakwance, musamman matasa, muna magana akan matasa. Za ka je a majalisa ko teburin mai shayi, za ka iya isko namiji 10 ko fiye da haka nan gaddama kawai suke yi. Daga labarin ƙwallo, sai labarin fim, sai labarin shiriri ta kaza, sai labarin wani club kake, ba su san cewa a'a, in mun zauna ya za a yi mu inganta rayuwarmu ba. Ya za a yi mu inganta rayuwarmu? Sai mu yi tunanin cewa ai ya kamata da zaman teburin mai shayi. Wasu ma za ka ga daga nan sai zuwa yawon ai wagga bebi ta wuce mu bi ta, ai za su ta rashin ji. Wasu kuma za ka ga ɗoke-ɗoke shi suka sa ma gaba. Za a fara shawarwarin a shiga wagga unguwa a ci kasuwa, sai ka yi mamaki wace kasuwa ce za a ci, kasuwar sata ce. Akwai rashin dangana. Mazan mu da ba su zama cimakwance ba matasa, da al'ummar mu sun inganta. Su tashi su nemi na kansu. Akwai waɗanda sun yi digiri sun ƙare babu aikin yi. Kada mu tsaya mu dogara ga gwamnati. Kada mu dogara ga gwamnati. Yau ko turin baro kake yi wallahi za ka samu. To girman kai ya yi mana yawa. Akwai matasan mu masu wani ganin zai yi ai na wuce in yi turin baro ko na wuce in kasa in tsare in sayar. Ni na ga matashin da ya ƙara digiri bai samu aikin yi ba yake kabu kabu. Na ga colleague ɗina, ban ma gane shi ba, shi ya gane ni, tare mun kai diploma da shi. Yana jan agwagwa da buje. Na tare shi sai da na shiga yake tambaya na, a wancan halin baki gane ni ba? Sai na ce wallahi ban gane ka ba. Sai ya kira ni da sunan da ake kiran makaranta Five Alive. Saboda mu biyar muke clique ɗin mu ni da friends ɗina. Tunda muka fara har muka ƙare mu biyar muke, kuma duk inda za mu je haka muke. Sai na gano wanga abokin karatu na ne. Na ce wallahi ban gane ka ba. Wane kaza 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 ya burge ni. Ya ce kin ga rayuwa, mun yi karatu mun ƙare ba mu samu aikin yi ba. Na ga da in yi zaman banza na zo ina keke napep. Kaga ya aje girman kai, ya rufa ma kanshi asiri. Wani abin da ke sa kaga ya kasa ya tashi ya je ya nema ko ya sana'a shine abu biyu. Shi gabaki ɗaya dreaming ɗin shi, mafalkin shi shine sai yayi kuɗi. Sai ya fara lissafin ta yaya zai yi kuɗin, bai ma sani ba. Daga rarrafe akan tashi. Yau kana da ₦2,000, wallahi kana iya fara jari da su. Duk wanda ya san yana zuwa Kano, muna ganin yadda kake ganin matasa cikin round round, cikin hold suna sayar da pure water.
Na ga matashin da ke ƙulla gyaɗa yana sayarwa. Shin ₦2,000 ba kuɗi ba ne? Idan mutum matasan mu suka sayi ruwa suna sayarwa da su, ba faɗuwa ba ce. Idan ka siyo gyaɗarka ka ƙulla nan teburin ma mai shayin da ake hira, kai gyaɗarka ka aje, zaka ga an sayi ta tas. Kada ka damu da dariyar da ake maka, manta da su. Su ke dariyanka gobe ɗan kaɗan kaɗan ɗin nan ribar nan da ke shigo ka, za ka rufa ma kanka asiri. Da ka je ka ɗauka ko ku je gidan 'yan siyasa ana maula. A bi wanga ɗan siyasa, a bi ɗan wanga, ana ranka ya daɗe Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe Allah ya taimake ka, ai ba yana kwance cikin ɗaki Allah ya taimake shi ba, sai da ya fita. Yayi ku zama hustler matasan mu. Ga sunan in muka je kasuwa, ai akwai 'yan dako-dako. Za ka ga wasu an aje manyan motoci ana saukar da katan-katan ɗin kaya. Matasan mu ne ke yi. To me zai samu mu zama cimakwance mu shiga a yi da mu? Neman kuɗi ne. In dan mace ta san in tashi in soya aya, in yi baba dogo, in yi ɓalɓalo, yana ƙone min hannu ina ƙulla shi, in yi alewa madara da zafinta ake mulkarta a yanka ta. To namiji me ya tsayar da kai? Ni har gobe ina jayayya akan cewa in dai mace na iya tashi ta hana idon ta bacci ta hita nema, me ya tsai da ɗa namiji?
Hajiya Rafi'a, kusan ababen da muna ƙasar Hausa za ki ga muna da ƙarancin wata wayewa wadda tsakanin mata da miji sai dai a zauna ana ta jan benci ana fama da yunwa. Wanda wasu kuma suke ganin lokaci ya yi da ya kamata mata da miji su tsaya su san sana'o'in da ya kamata a yi domin ta samu dai irin sauran jari da shi kuma kanshi ya samu wani abu wanda za su kama haɗawa su saida. Amma kuma za ki ga har yanzu akwai ƙarancin wannan abu. Shin ya kuke kallon ƙila ko akwai wata haɗaka da ya kamata a ce maza sun yi da su da mata tsakanin saurayi da budurwa, ko kuma mata da miji, ko kuma aboki da aboki?
Akwai. Ya bata jari. Shine namiji ya fito ya nemo. In ya fita ya yi buga-buga, duk abin da ya bubbugo ya dawo gida ya kawo mata. Ya bata. In zai maza, wasu maza wayo ne ba su da, akwai mazan da suke da wayo. Ni na ga namijin da zai yi adashe ko ya yi buga-buga shi ya tara kuɗi, haka zai zube matar shi. Wance eh zai so abincin shi, garin kwakin shi ne, ƙanzon shi ne, bular shi ce, waye waye ya kawo mata. Bai kawo abin gyara ba. Amma ya dunƙule wani abu ya bata ya ce wance, ta ce eh, gashi nan ki rinƙa juyawa muna kasuwanci. Ɗan abin da muke samu sai mu samu abin ƙuli-ƙuli da ɗan magi da za mu ci mu rufa mu kanmu asiri. In ka shiga gidan nan ba ka taɓa gane sirrinsu. Ya kawo bai kawo ba, ba a gane. In ka bata jari ai kai ka kawo. Maza duk abin da namiji zai ɗauka ya ba mace, ƙarshen shi wurin shi zai koma, saboda za ta tare mishi wasu hanyoyin da bai yi ba ta yi. Kuma abin da za a tunani, duk abin da ta sa ko ta yi ko aka gani gare ta, wane ya kawo. Babu mai karkare ba shi ya kawo ba. Mata, maza su taimaki matansu, ku ba su jari. Ba wai dole dole sai ka bata 100,000 ba, ₦5,000. Mata muna da dubara. Ka cire ₦5,000 ka bata, ta sai da za ta sarrafa shi cikin gida. Wannan shine kirana. Su kuma 'yan mata da suke gida, ba kullum su rama iyaye ido. Har na data da kika ɗaukan ma kanki wahala sai kin yi TikTok, sai kin musu ƙarya kin ansa ba. A cikin gidan nan ƙulla ɗan soɓonki da ruwan sanyinki, kunun zaƙinki, ko da a shago ne na unguwanku, rinƙa kai kina fa mai shago ihsani yana sisan miki. Fara posting ɗin shi a social media kina sisuwa, za ki samu kuɗi. Kira na su kuma ga maza matasa samari. Kwancin nan da sai baba ya je, baba ya tsufa. Yanzu da ya kamata ya kwanta ya huta. A'a, shi zai je ya nemo. Kana nan kana zaune kana jiran shi. Ya baka ci, ya baka sha, ya baka sutura, in baka da lafiya shine asibitinka, shine makarantarka. Mu ma iyayen mu adalci. Ƙarshen ta har mahaifinka ya rasu ka kai matsayin saurayi ɗan shekara 20 da ko 30 bai ci amfaninka ba. In ka san ciwon kanka a zuciyarka zaka ji baka ji daɗi ba. Ya kamata mu ce baba kwanta ka huta, mu je mu yi struggle, mu biɗo mu ba su su ci, mu samu wannan albarka kafin mu yi aure. Ai daga gida komi tarbiyya take farawa. Wanda bai saba biɗa bai saba wahala, ya za a yi aje mace iya ciyar da ita? To akwai ƙalubale gare mu.
Hajiya Rafi'a, kusan ababen da da yawa za mu ce suna cin tuwo a ƙwarya musamman a ɓangaren Hausa. Za ki ga an ɗauko wasu ababe musamman ko kuma a ce an ɗauko laifi an laƙa ma mahalicci Allah Maɗaukakin Sarki Musamman wasu gayyar talauci, za ki ga mutum ya yi kwancinsa bai biɗo ba, ya tashi ya yi aure, ƙila Allah ya ba shi ‘yan kuɗin da ya kamata ya yi jari domin ya riƙe iyalinsa, sai ki ga ya tafi zuwa ƙara aure, ko kuma Allah ya ba shi ɗiya sama ga biyu, sai ki ga gabanin ƙila samuwar wasu ya yi ƙoƙarin tanadin abin da zai riƙe ɗa 50 ko 10, sai ki ga yana ƙoƙarin murje abin zama guda ba tare da kuma ya yi wata madogara ba. Ƙarshenta za ki ga ya to ya haifi kuma ‘ya'ya su dawo suna ta taɓargaza a shiyoyi.
To wannan gaskiya kan shi ya yi ma. Idan muka yi duba, ai Ubangijinmu yana da haƙuri. Duk abin da muka jajabo sai mu ce ai Allah ya ƙaddara. Allah ya ƙaddara. Ai ƙaddara ce. Allah fa abin da ya ce ka tashi ka nema, ni kuma zan taimaka maka. Bai ce tashi ka shiga ɗaki ka kulle ka kwanta kai ta kwana baka je nema ba zan baka. Zomo yana kamuwa daga kwance? Baya kamuwa. Sai ka wahala ka sha rana. Kuna kokuwa ya tsulla nan ka tsulla nan zaka iya kama shi, kuma kai ke kiwon shi, naka ne. To shi Ubangiji sai komi dan ya ce zan taimaka maka sai ka kwanta ka ce Allah taimaka mini ga ni ɗaki kwance. Ka tashi ka nema, ya ji tausanka, ya jinƙanka, ya ga wahalar da kake shi kuma sai ya baka. Kamar maganar da kai na ƙara auren wani namiji na ƙarfin hali, ni gaskiya wasu maza suna bani mamaki. Matar ɗaya ma da yake da ita da ƙiƙi ƙaƙa ƙaƙa da dubarunta ake cin abinci. Amma da ya samu kila 'yan canji da ba su taka kara suka karya ba, maimakon matar shi ta ji daɗi, yaran shi su ji daɗi, a walwala cikin gida, a san cewa yanzu mun ɗan walwala, mun fito daga ƙangin da muka fito, a ina wannan ɗabi'a sai malam Bahaushe. In ka wuce Sokoto kai Zamfara, 'yan wuraren Katsina, Kaduna, Kano, ina ba su cika yin haka nan ba. In kaga sun ƙara aure, to sun walwala, sun san cewa duk wanda za su kawo ko ɗa 10 za ta haifar musu, suna iya da lalurarta. Amma malam Bahaushe da ya samu ₦100,000 cikin aljihu ne, musamman ma malaman makaranta, za ka ga malamin makaranta da aka ba ₦40,000 yana da mata guda da ɗiya uku, yaran nan ya biya musu islamiyya, ya biya musu makarantar boko, ‘yan ba su da lafiya ya kai su asibiti, matar haka nan a gidan haya yake, in shekara ta ƙare zai biya haya. Wallahi da ya samu wasu 'yan canji, idon shirin yake aure zai ƙara, ya yi zalunci. Ƙarin aure in baka cikin walwala bai zama dole gare ka ba. Kaga ita wadda a ciki tana cikin talauci da yunwa, yaranka baka bar su sun ka ƙoshi ba, ka ɗauko wata ka kawo da kun canya gara, ita ma ka kawo ta cikin wahala, duka ka zalunce su. Haihuwa za ta yi, yaranta cikin wahala, yaran uwar gida cikin wahala, mata cikin wahala, kai cikin wahala, ko kanka baka kyauta ma ba, ka bushe ka kanjame ka kama ganin lehin masu kuɗi. In wani ya wuce cikin babban mota kana ranka ya daɗe, in bai baka ba ka zage shi. Kahin ya shiga cikin babban mota ka ce mai ranka daɗe, ka san wahalar da ya yi. Maza ku tsaya ku yi ma kanku karatun ta natsu, musamman mazan mu na Sokoto. Mu yi haƙuri.
To waɗanne illoli irin waɗannan ababen ke haifarwa?
Akwai illoli kan. Ga sunan zahiri muna gani. Illolin yaran ba za su tashi da tarbiyya ba, duk yaron da ba kai ke ciyar da shi ba, ba yadda za a iya ga girman ka. Dan ni na gani a cikin unguwa da dama, yaro 'yan shekara 5, shekara 7 zuwa 10. In gari ya waye, akwai mata akwai maza, wannan ta faɗa gidan wance za ta je ta yi wanke-wanke da shara. Abin da aka ci aka raga shi za ta kawo gida a ci ko kuma ta ciko cikinta ta dawo gida. Baban yana kwance cikin gida, in uwar ta ce ya fita sai ya kama ganin lehinta. Ɗan shi yaron da ya kai matsayin shekara 11, 12 saurayin, shi zai je yana da uban gida a cikin unguwa yana share da wanke-wanke, ya mishi goge-goge, wankin mota, abin da ya samo shi zai kawo ma uwar a siyo garin kwaki a gyara a ci. A haka kuma kake son wai ɗanka ya mutunta ka ya ga girman ka? Bai yiwuwa. Maza ku tsaya ku dage ku inganta rayuwarku da ta iyalinku, ku tarbiyyantar da yaranku. Yara suna leƙe-leƙe gidaje, su faɗa nan su faɗa nan, ina maganar tarbiyya, ga yunwa, komai yana iya faruwa. Da haka zan ce kirana a nan iyaye, ko in ce matasanmu maza da mata da iyayenmu maza da mata, a kula. Tarbiyya tana da wahala. Kuma wallahi tarbiyya da yunwa abin ce mai matuƙar wahala. Yunwa da talauci suna ɗaya daga cikin abin da suka sa yaranmu matasa na shiga cikin bala'i.
Sabida ni na ga wani case da aka yi. Saboda mahaifin yaran ya gudu ya bar mahaifiyar. Ita ce ta faɗa nan, ta faɗa nan, ta faɗa nan. Akwai rauni na mace. Yaran akwai har 'yan secondary school. Duba da yunwa da talauci, yaran wani na ɗan kiran yaran mata, yana ɗan ba su biskit da mi, uwa ba tare da ta sani ba aka lalata mata yarinya. Kaga ai abun ko bai yi ba. Da haka kira na a nan, mu tsaya mu kula da 'ya'yanmu da tarbiyyar su, mu dage mu nemi na kanmu. Saƙona shine aka ce in kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Dukanmu dai zan ce gwargwado duk wanda ya taka shekara 20 zuwa sama za a iya cewa ya mallaki hankalin kanshi, musamman ma'aurata. Musamman mace da duk ta haihu an mallaka mata hankalin uwa. Amma akwai wasu ɗabi'u da halaye da wasu ke yi da sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shirya mu gabaki ɗaya. To mata, kirana ga 'yan uwana mata, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Ku natsu ku ja 'ya'yanku mata, musamman mata, ga jiki, har mazan, ku san menene matsalar su, menene damuwar su, ina ta tafi, ina ya tafi, ƙarfe nawa suke dawowa. Abu na biyu ko kuma in ce na ƙarshe shine kirana ga maza, ku sa ido, ku fita ku nemo. Ke kuma mace idan aka kawo miki ki sarrafa ki gyara ki ce alhamdulillah, banda rena abin da mijinki ya kawo miki, banda tonan sirrin aurenki. Da fatar Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, ya ba mu haƙuri, ya ba mu ikon cin jaraba, don jarabawa ce ake cikin wannan era ta yunwa da talauci da wahalhalu.
Shirin Inuwar Al'umma kenan da zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Bakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarruwanmu da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube channel, Facebook, X, TikTok da ma sauran kafafen sadarwa.